Ga hanyoyin da matashi zai kauce wa matsananciyar sha'awa, zai bi don ya kauce wa matuƙar sha'awa da za ta kai shi cikin halaka. Fahimta kyakkyawan abu ne na farko. Maganin wannan matsalar shi ne ta hanyar yi mata cikakkiyar kuma kyakkyawar fahimta. Matsananciyar sha'awa wani yanayin da sha'awar mutum yake motsawa nan da nan kuma kusan kowane irin lokaci, musamman a lokacin da ba ya iya buƙatar sha'awa. Wannan yanayin yana faruwa ne ga duk masu aure da marasa aure, maza da mata, kuma yana takurawa ga rayuwar wasu, sannan yana jefa wasu waɗansu su faɗa cikin zinace-zinace, zinar hannu, zinar kallon fina-finai, wanda duk wasu mugun ayyuka ne da ba a so su kawo sauƙi ga matsalar, sai dai su ƙara ruruta su, sai suna kawo baƙanta ɗabi'ar masu aikata hakan da rauni da raunata musu imaninsu. Yana da kyau mai fama da matsananciyar sha'awa ya fahimci cewa sha'awa ba komai ba ce illa ɗaya daga cikin al'amura gudanarwa ɗan adam da Allah ya halitta shi da su. Kamar yadda wani ya fi saurin yin fushi kuma wani ya fi sanyin zuciya, to haka sha'awa ta bambanta tsakanin mutane ta fuskoki daban-daban. Kamar yadda mai tsananin fushi Allah ya hore masa damar dannewa ya haɗiye fushinsa, to haka ma mai tsananin sha'awa yana da cikakken ikon da zai danne wannan sha'awar tasa, ya kasance sai lokacin da ya buƙace ta ne kaɗai za ta iya tasiri a cikin rayuwarsa da harkokinsa na yau da kullum. Kar mutum ya ce, a'a, ai ni Allah ne ya halicce ni a haka, don haka ya gode, don haka yana cutar kansa ne, don Allah bai halicci ɓarna a cikinsa ba. Sai dai shi abin halitta ya jawo wa kansa ɓarna da abin da Allah ya halitta masa ya haramta masa. Mu lura zuwa abin da Allah ya halitta mu da su. Kowace shuka tana da yanayinta da abubuwan da za ta girma da ya haɗu da wannan wajen. Don haka ko me Allah ya ba mu shi ne daidai abin da zai iya amfani da shi ya girma kuma ya yi nasara a duniyarsa, lahirarsa. Haka kuma tsananin sha'awa da Allah ya ba wa wani yana iya zama wani jarabawa ce da Allah ya nufin ya jarabce shi bawansa da ita. Kuma mutum ya yi haƙuri, Allah zai saka masa. Kasancewa matsananciyar sha'awa ya fi yana da yawa ga mutum ne yake sa masa matsananciyar sha'awa ga ɗan adam, wato sha'awa. Akwai wanda yake faruwa a dalilin yanayin halayya da yanayin tunane-tunane wanda yake zirga-zirga cikin zuciya. Mutum dai yanayin da wani tunanin da yake cikin ma'aikatar hankalin ɗan adam, ɗabi'unta da kuma yanayin da abin sha'awa yake a ransa. Akwai wanda yake faruwa kuma inda yake faruwa a dalilin yanayin halayya da yanayin tunane-tunane da zirga-zirga da zuciyar ke yi. Ma'aikatar hankalin mutum da yanayin da wani ke tunanin ma'aikatar hankalin ɗan adam ya halatta da ɗabi'un ‘yan mata da ba muharramansa ba. Da yawa tunaninsa kalan tunanin batsa da ayyuka ne da suke ruruta wutar sha'awa cikin zuciya da jiki. Haka kuma matsananciyar sha'awa tana faruwa a dalilin rikicewar cikin jerin gwanon sinadaran da ƙwaƙwalwa ke yawo cikin jini, musamman masu fama da sha'awa. Duk lokacin da adadin wani sinadari ya kasa daidaita shi cikin jini, to wannan zai haifar masa da matsananciyar sha'awa. A duk lokacin da adadin wani sinadari ya ɗaga daga ko ya kasa da yanayin daɗinsa cikin jini, wannan zai haifar da faruwar al'amura cikin jikin ɗan adam. Sakamakon sama da ƙasa da daidai da ke abubuwa da dama da yake rikicewar jini cikin kaɗan sun haɗa da muguwar gajiya da kuma kasancewa cikin tsananin hanzari. Yana iya rikita ƙwaƙwalwa har ta sake sinadaran da ya daidai a cikin jini.
Tabbatuwa kodayaushe cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa yana sa sinadaran sha'awa su yawaita cikin jini. Wani ciwo ko wata cutar da ke damun ɗaya daga cikin manyan manufofin jikin ɗan adam masu gudanar da al'amura na sa haka ma maganin na iya tasiri da ƙaruwar sha'awa cikin jiki, cin kayan daɗi masu ƙara lafiya, wannan motsa jiki cikin jini da yin ayyukan ƙarfi na ƙara yawan sinadaran sha'awa da ke cikin jini. Ga matashi sabon balaga, yawan motsa sha'awa wani ɓangare ne na ci gaba da girmansa. In ya daure ya jure a hankali zai wuce sannan lokaci, amma in ya fara neman sauƙi da zinar hannu, wani abu ne makamancin haka, to tsananin sha'awa za ta iya ta ƙaruwa ne. Lamarin karya matsananciyar sha'awa ta hanyar matashi zai yi don gushe kaifin matsananciyar sha'awa yana da matuƙar alfanu ga matashin mai fama da matsananciyar sha'awa. Ya kasance ko da yaushe akwai wani al'amarin da ya sa a gaban shi yake aiwatarwa, ya karkato aikin ba sai son yin ko wanda yake ganin ya fi ƙarfin shi ba, ya ta yin a ƙwaƙwalwarsa. Ta kasance ko da yaushe akwai abin da take gabanta, a ko da yaushe za ta ƙone kuzarin shauƙinta har ya kasance babu kuzari a cikin jinin motsa sha'awa. Kuma matashin ya kiyaye zama a haka, domin irin wannan lokacin ne shaiɗan yakan lallaɓo ya tasirantu da kai a tunanin sha'awa cikin zuciya. In ko matashin na aikatar da wani aiki kusan ko da yaushe, ko kaɗan shaiɗan ba zai samu tasiri ba. Masana sun nuna tunanin sha'awa wannan wato tunanin ba zai iya tsira ba ko kallon me matashi zai iya, to ya fi masa alheri kallon abubuwan ilimi na fina-finai, labaran soyayya da kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, domin waɗannan duk abubuwa ne masu hassala ƙaruwar wutar sha'awa. Yawan ƙarfi da tsanantuwar sha'awa na sa alheri mara iyaka ga mai fama da su, in dai ya gano dabarar da zai sarrafa su su haifar da alheri ga rayuwarsa maimakon su ta motsawa ko da yaushe ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda na taɓa faɗa muku a baya, wannan sha'awar ba komai ce illa ɗaya daga cikin shauƙukan ɗan adam, da kuma duk wani shauƙin ɗan adam na buƙatar kuzari lokacin motsawa cikin jiki. Sha'awa ta kasance ta fi kowane kuzari na ƙarfi a dalilin tana amfani da dukkan kuzari na jikin ɗan adam, wato kuzarin aiki na ma'aikatar hankali da kuzarin shauƙukan da duk lokacin bincike masana kimiyya tabbatar duk manyan mutanen da suka shahara ko suka yi tunanin da manyan masana kimiyya kenan na yau sun cancanci, amma sukan ƙonar da wannan sha'awar kuzarin akan dulmiyar da cikin tunaninta da alfasha da neman mata, sai dai su raunata ka da ɗimbin kuzarin wajen aiwatar da muhimman abubuwan da suka kawo ci gaba a rayuwar ɗan adam. Dalilin su kuma sukan yi suna, duniya ta san su, aka san cewa an ambato su a bayan ransu. Ya kamata shi ko magidanci mai tsananin sha'awa ya kamata ya tashi ya miƙe kuma ya dage da jurewa da zinariyar sha'awa da Allah ya azurta shi da ita, da zai zama wajen wannan alfahari da duk wani matashi ne, domin zuwa ga manyan mutanen da suka yi suna da su ba su da ƙarfi ba. Ƙarfin jini in dai sun biya ma sha'awa, to don son zuciyarsu ba za su kai ga wani matsayi ba. Maza ba kuzarin da ya kai kuzarin sha'awa ƙarfi, don haka in ya yi yawa ko ina ba a buƙatar shi wajen ibadar aure. Akan iya juyar da shi a tsaida wani manufa, buri na rayuwa, maimakon a bi ɓarnarsa wajen bin mata ko a yi asarar hakan a banza. Don fatan Allah ya ba da ikon dagewa, amin. A duk lokacin da sha'awa ta motso ma, to ka san Yanda za ka yi ka dakatar da tunaninka ga wannan sha'awar zuwa wani daban. Misali, duk lokacin da igiyar tunanin sha'awa ta juyo maka matashi, sai ya sauri ya tsaida ta ta wani tunani wajen tunanin zuciyarsa da sha'awar. Misali, sai mutum ya wa kansa wani abu da zai sa dole ma'aikatar hankalinsa ta sake, wanda tunanin ya koma abin da yake faruwa a jikinsa. Musamman a wannan lokacin, tsarin mutum yakan iya sanya lubali a hannunsa, sai ya ja shi da ƙarfi ta yanda zai ji zai tsinke zafin, ya tsalle shi, ko ya ciji kansa, ya ciji hannunsa, ko ya ciji ɗan yatsansa, zai ji zafi. To a duk lokacin da irin wannan tunanin ya bijiro maka, dole ƙwaƙwalwarsa nan take za ta yanke ta bar wancan tunanin ta koma ga na jin zafi, domin ƙwaƙwalwa dai guda ɗaya ce. Zai iya yiwuwa ta saurari abubuwa biyu a lokaci guda.